Haba, masoyi, menene haka? A matsayina na ɗiyar mai kuɗin garin nan, babu wanda bai san mahaifina a cikin garin nan ba. A ce ka zo a ƙofar gidanmu kake cin gari, garin ma garin rogo? Gaskiya ni ba zan yarda da wannan ba, ban lamunta da wannan ba, da raina ban mutu ba za ka zauna kana cin gari? Jira ni, bari in tafi. Ya wallahi ba zan lamunta. Yanzu a ce ina ɗiyar mai kuɗi a garin nan, kowa ya san babana. Ka zo ƙofar gidanmu kana cin garin rogo?
To ya zan yi?
Haba dan Allah. Ai komai rintsi komai wuya ba zan taɓa barin ka a cikin matsala ba. Kana baka a baki.
A ki bani kawai haka.
Haba baby, kada ka damu don Allah yi ka talaka. Ka sani kowa da irin arzikin da Allah yi masa. Kada ka ebe ran cewa ba za ka taɓa arziki a doron duniya ba. Kada ka yi tunanin don Allah yi ka talaka baya son ka ne. Iya soyayyar kenan da yake nuna ma. So da yawa Allah zai yi ka mai kuɗi su kai ka wuta. Amma saboda tausan da yake yi naka sai yi ka talaka. So da yawa Allah zai yi ka talaka kuma sai su kai ka wuta. Amma saboda son da yake maka sai ya yi ka mai arziki kuma su kai ka aljanna. Don haka kada ka taɓa ɗebe tsammanin cewa ba za ka taɓa arziki ba. Ka san Allah Subhanahu wa ta'ala da kansa yana cewa la taqnatu min rahmatillahi, kada ku taɓa yanke jinƙai da samun rahamar Ubangiji. Shi yasa nake so ka kwantar da hankalinka masoyina abin ƙaunata.